Bismillahir Rahmanir Rahim. Mata iyayen giji, kashi na 5.
Tani ta ce ni kaina duk tsukin nan bashi suke bi na Ɗahiru. Fita wannan ta gagare ni. Yanzu meye abin yi to? Garin za mu bari Tani. Ba zan yi saken da 'yan doka za su kama ni ba. Me ka ce Ɗahiru? To in mun bar garin nan ina muka nufa? Ɗahiru ya ce Saleri, can za mu koma Tani, na riga na samu sana'a. Ɗan Audu ya koya min duba da yadda ake dukan ƙasa ta yi magana. Malinta zan koma da mun isa ƙauyen Saleri. Dama kuma kin san na san laƙanin wasu abubuwa da dama. Yawon almajiranci da farauta wani iri ne ba mi ba. Ba duniya ne ni cikakke. Sako mayafinki mu wuce. Dan tsayawa ɗiban tsimma zai iya tona mana asiri. Tani ta riƙe ƙugu ta ce Ɗahiru, ka mance tsiye da ka tafka ne a Saleri? Ko ka manta da yadda muka fito daga ƙauyen? Mun tafi fa mun babbaya da ƙura. Muna jiyo ihun matasa suna shirin ƙone gidanku. Shine yanzu zaka kwashi jiki mu koma ƙauyen? Ai Tani duk abin da ya koro ɓera daga rami kika ga ya faɗa wuta, to abin da yake cikin ramin ya fi wutar bala'i. Bikinka da ya rage saura sati ɗaya fa, za a ɗaura mu tafi da matar ƙauyen ne? Kin ci ubarki ‘yar gatan uwa kawai. Dariya Tani ta yi, ta ɗauko mayafi ta fito. Ku same ni a titin baya, don tafiyata da ku ba za ta yiwu ba. Yana kaiwa ƙarshen magana tashi ya zuba da gudu. Tani ta ja hannun yara suka nufi titi. A tsaye suka samu Ɗahiru, suna isuwa suka tara abin hawa zuwa tasha. Tafiya awa 5 ce ta kai su Bauchi. Daga Bauchi suka hau mota Azare, daga nan suka shiga Boɗi. Tani ta galabaita iya galabaita. Saleri. Laila. A hankali na buɗe idanuna, da Gwaggo Laraba na so mu haɗa idanu. Idanuna sai ruwa-ruwa suke yi. Alhamdulillah, da ɗa Laila ta farfaɗo. Sannan Laila kin ji? Ya kike ji a jikin naki? Cikin ƙarfin hali da tawakkali na ce ba na jin komai sai rashin ƙarfi. Daɗa ta ce sannu ‘yan nan, Allah ya ƙara sauƙi. Gwaggo yunwa nake ji. Da sauri Gwaggo Laraba ta fita, bata jima ba ta dawo da tuwo mai zafi yana ta tururi. Ta baɗa min yaji da man shanu, jikina har yana rawa. Duk yawan tuwon nan sai da na cinye shi tas. Sai na soma jin sanyi-sanyi na shiga ta. Jaririna nake ta kallo a hannun da ɗo tana ba shi ruwa. Matan malam ce ta shigo. Abu ya yi kyau, sannu Laila, ya jikin kuma, ta farka kenan. Da sauƙi matar malam. Zuciyata sai tana min da wannan magen da na gani take, amma na san jaririn da na haifa mayu ba su shafe shi ba, dan ɗan gidan mafarauta ne. A zauren shigowa gidan akwai kafin mayu a sagale a jikin azara, kusa da inda tsetseluwa suke guje-gujensu, wato irin 'yan ƙananan tsuntsayen nan da suke karakaina a zaurukan ƙasar Hausa a da. Addu'a na yi a kan Allah ya mun tsari da dukkanin abin da zai zama sharri a gare ni. Ungwa Laila, ɗan sa mishi nonon ya ɗan dinga zuƙa, a haka har ruwan zai kawo. Hannuna na rawa na kai na karɓe shi. Tausayi da ƙaunar jaririn sai ƙara bunƙasa take a zuciyata. Na lamshe idanuna, hawaye suka sirnano min. Nonon na zira mishi a baki, caraf ya soma tsotsa. A fakaice na dube shi, kamanninsa ya fito sak da na Shehu. Matar malam ta ce ki shirya a yi wanka, duk da magariba ta kunno, amma ba za ki ji daɗin jikin nan naki ba. Ta fita, ba ta jima ba ta dawo. Laila, maza fito mu je kan ruwan ya huce. Kwantar da yaron ne, na yafa mashi fallon zani na na fita. Muna shiga sakaki matar malam ta tura min wani kwaɓaɓɓen magani a gabana, ta ce mai da ɗan diras ɗinki. Mayarwa nai. Ruwan nan da mugun zafi haka matar malam ta dinga yaɓa min tana zane ni da ganyen darbejiya. Ta dinga zuba min ganyen darbejiyan nan a tudun ciki na. Jini ko ya dinga fita. Ina jin daɗi, jikina sai warwarewa yake. Hannu matar malam ta saka ta ƙwaƙwalo maganin ta cusa min. Ta bani ƙatuwar buta ƙarfe cike da ruwan itace ta ce in wanke gabana. Na dinga wankewa a hankali, ina gama matar malam ta rufe ni da zani. Gudu-gudu na koma ɗaki. Gaushi ya gama ɗumama ɗakin, sai na ji ni sawai, iska mai daɗi na busa ni. Tsakin magani matar malam ta zuba a wuta, ta ce maza in tsuguna, yanzu ƙarin da aka min zai haɗe. Tsugunawan nai, maganin ya riƙa shiga ta, ina jin wani irin zafi da raɗaɗi. Jini ko sai ɗiga yake a cikin garwashin nan. Sai da na haɗa zufa sharkaf, sannan matar malam ta ɗaga ni. Na samu na sake kaya, na yi ƙunzugu, bacci mai nauyi ya kwashe ni. Daɗo. Laraba, yarinya nan fa da ganinta tana cikin damuwa mai yawa. Jiya da daddare uban ya koro ta tayo yaji. Wallahi haka muka rasa sukuni ni da ta asuba a cikin gidan nan.
Tunda suka yi aure Laila bata taɓa zuwa ganin gida ba. Jiyan da za ta fita sai ga ta nan tana ɗingishi. Amma na ɗauka nauyin ciki ne. Sai na ga abin kamar ba haka ba ne Laraba. Kuma tunda muka zo gidan nan babu wata facala da ta shigo ɗakin nan da sunan dubiya. Sai iyamu da matar malam kawai suke sintiri. Shehun ma sai wani ciccika yake. Ni jikina bai bani ba Laraba. Gwaggo Laraba ta ce ni ma na ga hakan daɗo. Amma ni zan ritsa ta ta faɗa min abin da ke damunta ko za ta samu sassauci a zuciyarta. Ni tausayi take bani. Wannan yaro da ta haifa ni na tabbatar sanadinsa matsalolin gidan aure za su matsa Laila lamba. Kin san maza ba su cika tawakkali ba. Ɗahiru. A tashar boda aka sauke su sai jan yara yake. Tani kuwa a hankali take jan kafafunta don ji take uwa za ta haife abin da ke cikinta yanzu tsabar wahala. A haka har suka iso gida, Ɗahiru sai zai zari idanu yake. Tani mu shiga can shiyar siyaya. Ki daure sai rakin tsiya. Mu da Allah. Daga kafa ta yi ta shiga har zuwa shiyar su babu mai riga. Matan malam ce ta so maganin su. Wato wata daga turakan malam kenan za ta ɗebo mishi ruwa. Wa nake gani kamar Ɗahiru da Tani? Mai riga? Mai riga? Malam! Baban yara! Ku fito ga Ɗahiru! Ba iyakar waɗanda matan malam ta ambaci sunansu ba ne kaɗai suka fito, kusan rabin matan gidan sun fito, cikin al'ajabi da almara. Malam ya ce, Ɗahiru! Tani, ku ne kuka dawo a cikin daren nan? Ɗahiru ya yi dariya ya ce, yaya, ka manta sanda za mu bar garin nan ma da daddare muka bar shi? Ta katanga ma ba ta ƙofa ba. A jiya zuciya malam ya sauke. Baban yara ya ce, a tafiyar ku baya ta haihu, ta yi ta tara tilin yara masu ƙiriniya sosai. Ɗahiru sai nake ganin kamar ka tafka babban kuskure da kai tunanin waiwayar gida. Mai riga, ki shiga da Tani da yara ɗaki. Tani, wannan dai yaran ku ne? Ku da kuka tafi ku biyu? Amma gashi kun dawo ku huɗu, da guzurin na biyar a ciki. Tani wacce take a galabaice ta ce, ke dai yayi mai riga bari, mun wahala a bariki sosai. Duk da na san dawowarmu kamar wasa da rayukanmu ne. Matan malam da babu mai riga suka shiga ciki da Tani da yaransu. Baban yara ya dubi Shehu ya ce, ku je da Ɗahiru ɗakin zaure ku kwana tare Shehu. Ɗahiru ya ce, au, Shehu bai aure ba har yanzu? Na ga ya zama babban mutum. Ina Lawali ne? Malam ya dariya ce, Lawali yana wajen tukuba yana gashi. Ga iya mu matarsa, ita kaɗai nake tunanin ka sani a cikin surukan gidan nan. Lawali yanzu ai da babban ɗansa Jafaru suke shiga dawa farauta, kuma da gani zai fi uban nasa zamani. Shehu kuma matarsa ce ta haihu, ‘yan uwanta suna tare da ita, shi yasa ya koma ɗakin zaure. Nan surukan gidan suka shiga gaishe shi, tare da wucewa ɗakin mai riga don gaishe da Tani. Shehu kuma suka wuce ciki da Ɗahiru. Zauna kawo, bari in sa iya mata kawo maka abinci da ruwa. Dariya Ɗahiru ya ce, Shehu jarumin dawa, ka gagari kowa a dawa. Shehun ya dariya kawai ya fita. Lawali ne ya shiga ɗakin da Ɗahiru yake ciki da sallama. Yana ganin Ɗahiru ya shiga washe baki. Kawo, ashe dai da gaske ku ne a tafi. Sannan ku da zuwa. Lawali sarkin gashi, a gasa zomo, a gasa maciji, a gasa akuya, a gasa tinkiya da 'ya'yan cikinta. Ya farauta kuma, na ji labarin Jafaru na wajenka yana nema ya gaje ka. Lawali ya yi dariya. Kawo ga gasasshen naman maciji na ƙunso maka. Ɗahiru ya ce, kamar ka san kuwa ina kewa. Kai, kowa ya bar gida gida ya bar shi. Me a bariki in ban da wahala? Komai nasu tsada, abin da ba a magana. Ba ni labarin dawa. Naman macijin ya soma ci daidai sanda Iyamu ta yi sallama ta shigo, hannunta riƙe da langatuwo da miya. Shehu na biye da ita da sansanyen ruwan tulu a kwanon sha. Ta dire a gaban shi, suka kuma gaisawa sannan ta fice. Lawal ya ce, ai kuwa Shehu za a tambaya labarin dawa. Dan yana daga cikin samarin da aka ware za a gwada jarumtarsu don naɗa su sarauta sarkin mafarauta na ƙauyen nan. Jibi ma za su tafi gujin ƙarshe a cikin dajin Kankiya, daji mai haɗari da ƙwanƙwamai, amma dai ana ta girka shi. Malam yana ta taimakawa da rubutu shi ma. Duk wani kauci da sassaƙe da ya dace ya sha, ya gama kawu. Ɗahir ya sa dariya har yana buga ƙafafu don Ɗahir ba duniya ne sosai. Kai ka ce gara da Allah ya sa na dawo, ina gida za a yi naɗin nan naka Shehu. Abin ya yi min daɗi. Ka ji shaƙiyin yaro? Mu ba a yi mana tayin sarauta ba sai kai? Wato sarkin mafarauta ya mutu. Shehu ya ce ya yi doguwar jinya sosai kafin ya mutu. Aljanu ne suka shafe shi suka sabauta mishi lafiyarsa. Wai wani mai sarauta ya taɓa a cikinsu. Ɗahiru ya ce, mahaifin shi ma da ya mutu aljanu ne suka taɓa shi. Hauka ya tuburan yana yawo da kamfai.
Yawancin sarakunan mafarauta ƙarshe da aljanu suke fafatawa, wanda ya ci nasara ya hallaka abokin gaban shi. Shehu, me aka samu ne, mace ko namiji? An ce mataka ta haihu. Wani baƙin ciki ya turnuƙe Shehu, dan baya ƙauna a danganta shi da Laila ma balle yaronta. Kasa magana yayi, Lawal ya ce namiji ne, kawo sunan kama yaron ya ci, amma mai larura ne, mata maza. Tunda aka yayi wannan Shehu yake cikin tashin hankali, sai sake-sake yake. Mata maza, kuma dai na san mayu ba sa iya raɓa zuriyar gidanmu. Ko dai abokan hamayya ne suka sabota ka Shehu don kar kai nasara. Ka san dai ba zai haifi mata maza ya tunanin cin nasara ba. In ma zai ci nasara sai ya tashi tsaye yayi da gasken gaske tukunna. Wannan mata anya alkhairi ce a gare ka kuwa? Daga haihuwar ɗan fari? Wa ya san wace jaraba za ta haifo nan gaba? Ni ina ganin ka sake ta kawai, ta ɗauki ɗanta ta kama gabanta. Don wulaƙanci a rasa wanda za a yi min magaji da shi sai mata maza? Yarinyar nan kafa ta bari ta taɓa min muhibbarka. Ina ganin haɗin naku babu alkhairi, duk yadda aka yi mai farar ƙafa ce. Ya sa hannu ya soma cin tuwon da Iyamu ta kawo mishi. Lawal ya ce kawu bari in koma tukuba, na bar Jafaru a wajen shi kaɗai. Tuwo cike da bakin shi ce to shi kenan gobe za mu haɗu, da na gama zan kwanta. Shehu dai yana zaune yana jujjuya magana Ɗahira a ran shi, duk da shi ma yana tunanin ko dai ya rabu da Lailan ne kawai. Amma kuma akwai wani buri da yake son cimmawa. Kuma yana tunanin idan Laila tana ƙarƙashin inuwa auren nashi, shine burin shi zai yi saurin cika. In ya so daga baya sai ya cika mata rigarta da iska. Shehu, in ce dai da daddare babu wanda yake fitowa tsakar gida ko? Dan akwai sunan wani aljani da zan kira biyun dare, zai min aiki ne. Kuma an ce ba a son kowa ya gani a lokacin da zan kira shi. Shehu ya dubi Ɗahiru ya ce babu mai fitowa. In ma sun fito sai in za su sakaki, kuma kaga a bayan gida can nesa yake. To sai ka kula, duk abin da zaka ji ina yi kar ka kuskura ka jiyo, dan zaka iya halaka. Shehu ya haɗe hannayensa biyu suka daki idanun hannuwansa duka bin irin na ƙauraye, ya ce cau ba dai mutum ba, ba dai aljan ba, sai dai Allah. Na sha tabara na sha yasin, babu wani aljani da zai iya ja da ni. Kawo wuya a jeji, wuya a kasuwa fa. Suka sa dariya dukansu. Ta ɓangaren malam da baban yara kuwa bacci ya gagara ɗaukar su, suna tsoron mai gobe za ta haifar. Dan sun tabbata yanzu aka shigo wa Ɗahiru, an samu mai gari an sanar mishi. Gashi bayan tafiyar shi abubuwa da yawa sun biyo baya. Ƙila ma a ƙone musu gidan nasa a wannan karan. Tani. Ai yayi mai riga faɗan wahala da ke cikin bariki ba a magana wallahi. Tani kun tafi kun baya da ƙura, don wallahi guguwa ce ta taso mai mugun ƙarfi, wanda mu kanmu sai da ta kusan halaka mana rayuwa. Rikici an yi shi, don malam ma aka so a kama, wai kotun birni suke son a shiga. Ke malam fa sai da ya daina bacci, kullum sallah da sadaka zazzafin ƙosai sannan magana ta mutu. Mahaifinki ma suka zo suka tada zaune tsaye a gidan nan, akan tilas sai mun fito musu da ‘yarsu. Sanadiyya hakan ɗan zumuncin da ke tsakani ya rushe. Wancan yaron ma fa ya so ya auri ‘yar gidan Iyatu, amma mahaifinki da ya daka tsalle ya duro, dole muka janye. Ke abu dai babu daɗi, in ji babu mai riga kenan. Matar malam ko cewa ta ai na san gobe fada za ta cika. Ke mai garin ma da kanshi zai taso babu mamaki. Haka suka yi ta tattaunawa dai, daga baya suka kwanta bacci. Dama yaran sun jima da yin nasu baccin. Ɗahiru. Ƙarfe 2 dare ya fito tsakar gida tsirara haihuwar uwarshi da uban shi, da wani irin turare na kiran aljanan da aka bashi sunan shi. Kaya nasu! Kaya nasu! Kaya nasu! Sai ya so jin taku dip dip a bayansa. Take tsoro ya rufe shi. Wani irin hayaƙi ya makanta ganin shi. Sai ya so jin magana kamar raɗa kunnensa. Labari ya iso min. Ka samu duniya. Za ka zama daga cikin shahararrun bokayen duniya. Gari gari za a dinga zancen ka, amma aikin da za mu baka da wuya. Muna buƙatar mahaifar da ‘yarka take kwance a ciki. Don haka gobe za a haife yarinyar. Sannan za mu ajiye maka ƙoƙo da za ka tara mana jinin haihuwar matarka. Sannan muna buƙatar zabi guda 20. Ka kalli yamma ka murɗe musu wuya ɗaya bayan ɗaya. Ka tsotse jininsu tas ka shanye. A yi sadaka da naman bayan an soya. Sannan ka samo jaki ka yanka a dokar daji a daren nan. Ka tona rami jinin ya tsiyaye a ramin. Sai ka ciro harshen shi da idanunsa ka ajiye mana. Kana yin wannan aikin ka hau mataki na farko, kuma babu mai ja da kai. Musu wannan babu mai yi da kai. Wannan shine mataki na farko, kuma.
Kuma kar ka sake a ganka yayin da za ka aikata komai. Ɗib ya daina jin maganar. A hankali Ɗahiru ya so maganin gaban shi. Ya juya ya koma ɗakin zaure ya mai da riga da wandonsa. Sannan ya shiga tashin Shehu. Kai Shehu, ana kiwon jakai a gidan nan ne? Cikin magagin bacci Shehu ya ce, a'a kawu, ba mu da jaki ko ɗaya. Ka san ai gidan ɗan Fulani maƙocinmu shine mai jakai. Ɗahiru ya yi shiru, sai kuma ya ɗauki wuƙa, ya ɗauki laya zanen Shehu ya fice a gidan. Tafe yake yana jan jaki har zuwa dokar daji. Garin shiru, kowa na bacci. Ya shiga haƙa rami sai zufa yake ta faman yi. Yana gama tonon ramin na ya yanka jakin bayan sun sha turka-turka. Ya cira abin da aljani ya ce ya cira, ya bar gawa jakin a nan a yashi a wajen. Ya nufo hanyar dawowa. Yana fitowa daga dajin aka kira sallah asuba. Hanyar kasuwar ƙauye da ke makwabtaka da su ya nufa, dan yau ake cin kasuwa a ƙauyen. Ya shiga ƙauyen, kasuwar bata ma soma ci ba, ya yi sallah asuba. Yana zaune aka soma cin kasuwa. Ɓangaren masu kaji ya duba, ya ko samo zabi cikin rahusa, jaka ɗaɗɗaya ya same su. Ya sai buhu ya kama hanya. A wani lungu ya tsaya, ya dinga murɗe wuyan zabin nan yana zuƙe musu jini. A haka har ya gama ya ɗaure su a buhu. Yana tafe yana murmushi, burinsa ya zama shahararren gaske, da yadda labarin bokancinsa zai kewaye ƙasarsa Najeriya kaf. Ya ga irin nasara da tarin dukiyar da abokin shi ɗan Audu ya tara duk ta sanadiyyar bokanci. Da kiɗan gambara yake a bakin kasuwa, amma a halin yanzu ya tamfatsa gida a Kurmin Mashi. Yana hawa mota, ga malin malin ta shadda ta ji aikin aska tara. Ya samu sukuni har kumatu da tumbi ya aji. Ɗan Audu abokin Ɗahiru ne, don haka Ɗahiru ya sha'awa ya zama mai sukuni kamar ɗan Audu, saboda tun tasowarsa ya taso da mugun son abin duniya. Tun yana yawon bara yake 'yan sace-sace ƙananu. A hannun malam ya girma, don tun bayan rasuwar mahaifiyarsu, riƙon Ɗahiru ya dawo hannun malam. A lokacin Ɗahiru na da shekara 10 da haihuwa. Ya taso da rashin ji da muguwar ƙeta. Don ko kaza in ta bashi haushi yana iya kashe ta ya huta. Ya taɓa farke wata akuyarsu mai ciki cikin nata da aska. Ɗambo. Ka kashe uwar taka Audu sakamakon baƙar zuciyarka. Bala, da kai da shi ku kama ta a kai ta ɗakinta. A kira mai magani kuma. Audu sai huci kawai yake. Suna shiga da Baba Shatu ya fito. Bai bari an yayyafa mata ruwa ta farfaɗo ba ma. Gadan-gadan ya nufo Hinduwa da ke zaune a inda aka barta. Ya shiga jibgarta kamar Allah ya aiko shi. Ni ko wucewa ta ne ɗakin Baba Shatu. Gaba ɗaya halittarta ta sauya, fuskarta ta kumbura. Da kyar mai magani ya buɗe bakin Baba. Tana buɗewa wasu haƙwara biyu suka sake zubowa. Kurkura mata maganin aka yi. Nan ma haƙwara biyu suka sake biyo ruwan maganin. Ya ba ta wasu saiwa ya ce a dafa mata. Shamsiya, karɓi ki je ki dafo mata. Karɓa ne na fice, daidai da fitowar Hindu goye da jaririnta. Tana janye da Shagari ta fice tana kutuntuma Audu a shari'a manya-manya irin na cikakkun Sakwatawa. Baki na kwaɓe, don ni Hindu ta yi min daidai da ta nuna Audu iyakarsa. Kuma bakinta ya ƙi mutuwa, a dole dai ya haƙura ya batta. Na kuma ji daɗi da ya dake ta, ta gane duk irin son da Audu yake mata zai iya mata hukunci irin yadda yake min. Ko babu komai na tabbata dole rawar kanta ya sauka, wasu abubuwan za ta sauke su. Amma kash, a daren aka dawo da Hindu. Iyayenta kuma suka yi ta cin mutunci kafin suka tafi suna goyon bayanta. A shari'a ko buhu-buhu haka suka yi ta zazzagawa a tsakar gidan nan. Ashe kowane tsuntsu kukan gidansu yake. A daren a ɗakin Hindu Audu ya kwana, ni kuma suka banni da cizon yatsa. Washe gari yaya Bebi ta zo ta dinga zagin Audu, babbar yarsu ce ita ma. Ta ji labarin da abin da ya afku. Har Hindu bata bari ba sai da ta zage ta tas. Amma Hindu sai da ta yi wa yaya Bebi rashin kunya, kuma ita ce babba a gidan. Har iyaye mata ba su cika tsallake maganar da Bebi za ta zartar ba. Baba Sahura ta ce, amma 'yan nan dai baki da mutunci, baki da ta ido. Yayar mijin naki kike sa in sa da ita? Saboda ɗiba albarka? Duk ɗiban albarkar da iyayenki suka zo suka yi mana a gidan nan bai ishe ki ba ko?
Murmushi kawai nai da na tuno yadda suka riƙa haba-haba da Hindu sanda ta zo.
Musamman da suka ga ta haifi maza har biyu. Sai gashi rana guda suna allatar da ɗabi'un Hindu da na iyayenta. Yarana na kaɗa muka shiga ɗaki. Haka yaya Bebi ta tafi ana ba ta haƙuri a bisa fitsarar da Hindu ta mata. Baba kuma haka ta dinga jinya naushin da Audu ya mata. Ya tare kacoka a ɗakin Hindu. Baya raba kwana da ni. Baya bani kuɗin cefane.
Daga ƙarshe ma ta zuga shi ya ce karin kuma ɗiba abinci a rumbu, ina dafa mana almubazzaranci. Da kuka na isa ɓangaren su Baba Shatu. Na same su ita da Baba Sahura suna hira. A'a, Shamsiya lafiya? Ya da kuka haka, me yake faruwa?
Baba Shata, Audu ne ya ce wai kar in kuma ɗiban masa abinci a rumbu in dafa, wai almubazzaranci muke yi da shi. Kuma wallahi ni ban taɓa dafa abinci yayi yawa ba har in zuba wa tumaki. Hindatu ce ke dafa abinci da yawa ta bar shi ya ɓaci ta zuba wa awaki. Ni na gaji, ya sallame ni kawai, cin kashin nan yayi yawa.
Hawaye suka ci gaba da zarabtu a kumatuna. Baba Sahura ta sauke ajiyar zuciya ta ce tashi ki je. Za mu kirawo shi mu mishi magana. Ki daina kuka 'yan nan. Magana ke kin gaji kuma fitsara ce da rashin mutunci. Da kukan na kuma fitowa. Yayin tana tsakar gida tana daka a Audu dabo tana 'yan waƙe-waƙen habaici. Yana kuka na zo na wuce matan gidan. Ina jiyo shewar da Hindu ta yi. Na shirya su Shatta tsaf, na sa ta kama hannun ƙananta na ce su je gidanmu. Da daddare ƙanina ya dawo da su. Hakan ko aka yi. Tafa-tafa har sati guda bata sauya zani ba. Ina tsaye yunwa na shirin kada ni. Su Shatu kuwa suna gidanmu. Kwalla na buɗe na zaro joji da yadin bambalasta asalin mai maiko da nauyi. Mahaifina ne ya min a lokacin aure na. Ya siya min dan ɗanka in samu na fita taron mata. Na goya Tahira, na jefa kayan a cikin goyon na rufu da mayafi na fita.
Wai ta je za su masa magana. Ai dama babu abin da zai sauya zani. Shi yasa fa wani lokacin yana da kyau ka zama tsagera, idanunka sa ɗan bubuɗe. Wannan ‘'yar ashariya ka koya, saboda wata rana da ita kawai zaka iya ƙwatar kanka. Ita kuma tun ba shi ta yi ba ta zauna lafiya, har da gayyato ‘'yan uwanta su zo su taya ta cin mutunci da wulaƙanci a tsakar gida. Kuma gashi nan ita ce mutum ita ake darajawa? Kai, wai da sanda ka zama mutumin kirki kai ne na banza, kai ne za a ɗauka ba bakin komai ba, saboda kawai ka zama nagari. Wannan duniya a baibai take. To, koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.